Barkanmu da sake haɗuwa a cikin tashar mai albarka, wato Manas TV, da take kawo mana lissafi a sauƙaƙe. A yau abin da za mu kalla shine simple algebraic equations. A baya mun ji menene algebraic process. A cikinsa akwai, muka ce, variable, akwai coefficient, akwai constant, sannan akwai operation. So yau za mu ɗauki algebraic equation, simple algebraic equation, mai solving ɗinsu. Misali, idan aka ba mu cewa y plus 4 is equal to 7, ma'ana a nan unknown ɗin, abin da ba a sani ba shine unknown, wanda shine y, shi ake son mu nema. So a nan muna da y plus 4 equal to 7, kenan ana son mu nemi menene y. Idan ban manta ba, misali lokacin da kana primary, sai a ce ma box plus 4 equal to 7, ma'ana me za ka ƙara wannan 4 ɗin ya baka 7? Ka kai tsaye za a ce 3. To a nan za a nuna yadda aka yi aka samu 3. So a nan abin da za mu fara yi shine za mu ce collect like terms, ma'ana wanda yake da y mu bar shi a gefe ɗaya, sannan wanda yake da iya lamba ne shi ma mu bar shi a gefe ɗaya. Kenan wannan plus 4 ɗin, wannan plus ɗin na wannan 4 ɗin ne, wannan plus 4 ɗin shine zai tsallaka ya dawo nan, sai ya zo ya koma minus 4. So a hannun hagu nan abin da zai rage mana kaɗai shine y is equal to 7 minus 4. Now y is equal to 3. Kenan mun nemo menene y. Y is equal to 3. Wannan shine simple algebraic equation. Ga ta kuma tambayar tana cewa 7 is equal to y minus 4. Nan ma unknown ɗin shine y, abinda ba a sani ba kenan. Ana son mu nemi menene y. Shi ma yadda muka yi a baya haka za mu yi a nan. Za mu yi abin da ake cewa collect like terms. Da haka wannan minus 4 ɗin shi ne tsallaka ya dawo nan, yana minus sai ya koma plus. Da haka a nan hannun hagu zai zama 7 plus 4 is equal to y. 7 plus 4 is 11. Na nufin 11 is equal to y, ko ka ce y is equal to 11. Da wannan da wannan da abu ɗaya yake nufi. Kar a sha'afa, ana sauraron tashar mai albarka, wato Manas TV, da ke kawo mana lissafi a sauƙaƙe. Wannan tambayar kuma na cewa 5y is equal to 30, ma'ana biyar za ka yi biyar sau wani abu, sau wata lamba ya baka 30. Ka kai tsaye za ka yi cewa biyar sau shida shine 30. To amma ya aka aka samu wannan shida shine za mu yi mu ga yadda ake samun shida. To a nan za mu ga cewa da 5 da y ɗin suna manne, a tsakaninsu kenan akwai times. So kishiyar times kuma shine divide by. Da haka sai mu ce divide both side. Za mu raba ko'ina hannun hagu da hannun dama da lambar da ta maƙalƙale unknown ɗinmu. Unknown ɗinmu shine abin da ba mu sani ba. To wace lamba ce ta maƙalƙale ta? Ita ce wannan 5 ɗin. Yau inda nan 10 ce, za mu ce divide both side by 10. In 2 ce nan, za mu ce divide both side by 2. Duk dai lambar da ke nan gurin, to da ita ake yin dividing. So yau muna da 5 a nan, da haka za mu ce divide both side by 5. Sai ya zama na 5y equal to 30 divide by 5 divide by 5. So now Wannan biyar ɗin za ta kashe wannan, saura mana y is equal to a 5 a cikin 30 guda shida. Haka y ɗinmu is equal to 6. So wannan tambayar kuma na cewa 4x plus 5 is equal to 20 minus x. So a nan za mu nemi value of x, shine unknown ɗin, abin da ba mu sani ba. Da haka idan za mu nemi value of x a nan, a nan gurin ga x, 4x, nan kuma ga minus x. Da haka wannan minus x ɗin zai tsallaka ya dawo nan, sannan wannan plus 5 ɗin shi ma zai tsallaka ya dawo nan, shi kuma ya zama minus. Da haka a taƙaice za mu ce collect like terms. So idan muka ce collect like terms, muna da 4x a nan, wannan kenan. Sannan wannan minus x zai tsallaka ya dawo nan hannun hagu, sai ya zama plus x, sai equal to, mun haɗa masu x kenan guri guda, sai wannan 20 da kenan, wannan plus 5 ɗin shi kuma zai tsallaka shi ma ya dawo nan gurin ɗan uwansa lamba, ya koma minus 5. Wannan mataki na farko kenan. Sai mataki na biyu, za mu ce 4x plus x, wanda shine zai ba mu 5x. Kamar muna cewa jikin wannan x ɗin akwai ɗaya ƙaddararriya kenan. Da haka 4 plus 1, 5. 4x plus 1x is equal to 5x is equal to 20 minus 5, muna da 15. Now, kamar irin wannan misalin da muka yi na ɗazu, a nan ga 5 da x a haɗe, therefore akwai times tsakaninsu, kuma lambar da ta maƙalƙale x ɗin da muke nema ita ce 5. Da haka za mu yi dividing ko ina by 5. Za mu ce divide both side by 5. So wannan zai zama 5x over 5 is equal to 15 over 5. So biyar ta kashe kanta, ko biyar a cikin biyar sau ɗaya. Ɗaya times x is x. Ko kai tsaye ka ce 5 cancel 5. So biyar a cikin 15 kuma guda uku. Kenan abin da muke cewa a nan, biyar sau uku shine zai ba da 15. Kar a sha'afa, ana sauraron tashar mai albarka, wato Manas TV, da ke kawo mana lissafi a sauƙaƙe. A wannan misalin ma dai kusan irin wanda muka gama ne. Da haka shi ma abin da za mu ce shine collect like terms. So muna da 3y, akwai wani mai y ɗin gashi nan, zai dawo nan, yana plus a nan, ɓoyayyen plus, in ba komai a jikinsa akwai plus. Da haka zai zama minus 4y equal to, sai wannan ɗan gidan minus 7, tunda wannan zai taso ya zo isar da shi a nan, minus 7. Sai kuma wannan plus 3 ɗin shi ma zai tsallaka nan ya koma nan, ya zama minus 3. Da haka 3y gashi nan, wannan minus 4y ya tsallaka ya dawo nan gurin ɗan uwansa mai y, sai wannan da yake lamba minus 7 yana nan, sai wannan plus 3 ɗin shi ma ya tsallaka equality ya koma minus ya dawo nan gashi nan. Da haka 3y minus 4y, muna da minus y is equal to minus 3 minus 7, ma'ana ya karɓi bashin ₦7 ya kuma karɓar bashin ₦7, naira 3, da haka ya karɓi bashin ₦10 kenan. Nan kuma yana da ₦3, ashe ya karɓi bashin ₦4, Idan ya biya saura ₦1, shine kamar wannan minus ɗin. Minus y ne nan, nan kuma minus 10. Da haka za mu yi multiplying ko ina by minus 1 don ya ɗauke wannan minus ɗin, tunda mu y muke so ba minus y muke so ba. Nan sai mu ce multiply both side by minus 1. In kai multiply nan by minus 1 zai zama y, in kai multiply nan by minus 1 zai zama 10. Da haka wannan shine value na y ɗinmu. Kar a sha'afa, ana sauraron tashar mai albarka wato Manas TV. Za ka iya subscribing don samun waɗansu videos idan mun saka.